To a cikin labaran za a ji cewa Gwamna Abba ya kai ziyara ga tafariyar cibiyar kula da masu cutar kansa ta zamani gabanin kaddamarwa. Obasanjo ya musanta ganawa da gwamnonin kudu maso gabashin Najeriya kan buƙatar sakin Nnamdi Kanu. 'Yan majalisar wakilai kuwa sun yi sammacin wani babban sakatare na tarayya kan zargin musgunawa ga wata ma'aikaciyar ma'aikatarsa. A ƙetare kuwa an naɗa mace ta farko da za ta jagoranci rundunar sojojin Kanada. Tubu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da almuru tare da fatan an yi ne cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Laraba da ke zama 27 ga watan Zulhijja shekara 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da take kasancewa da 3 ga watan Yuli na shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mude. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi alkawarin cewa nan ba da jimawa ba cibiyar kula da masu cutar kansa ta zamani da ke unguwar Giginyu a jihar Kano za ta fara aiki. Gwamnan ya bayyana hakan ne a yau lokacin da yake ganawa da 'yan kwangila da ke kammala aikin gyare-gyare a asibitin a wannan rana. Gwamna Abba ya kuma yi nuni da cewar asibitin na ya tanadar da na'urori da ake buƙata na zamani na kula da cutar daji waɗanda ake buƙata, kuma ana buƙatar a sanya su kamar yadda ya kamata kafin asibitin ya fara aiki a cibiyar. A cewar sare, asibitin zai taimaka ƙwarai da gaske wajen daƙile yawan yin balaguro zuwa ƙetare, musamman ma domin neman maganin cutar kansa. A ɓangaren tsaro kuwa, kwamishinan 'yan sanda a jihar Jigawa Ahmad T Abdullahi ya bai tabbatar da cewar an kashe waɗansu mutane wadda aka bayyana cewa tare da ƙone waɗansu gidaje a daidai lokacin da aka fuskanci wani rikici tsakanin manoma da makiyaya wanda yake ci gaba da tsananta a baya-bayan nan a jihar. Hakan dai yana ƙunshi a cikin wata sanarwa da aka fitar wadda ke ɗauke da sa hannun kakakin rundunar 'yan sanda a jihar DSP Lawal Shisu Adams, wadda kuma aka fitar ga manema labarai a Dutse, babban birnin jihar. A cewar sanarwar da manoma sun taru da yawansu domin su tabbatar da ganin sun kare gonakinsu kafin isowar tawaga ta jami'an tsaro a yankunan da abin ya faru. DSP Lawal Shisu ya kuma bayyana cewar ƙungiyoyin guda biyu sun kai wa juna hari, inda ya kara da cewa jami'an tsaro sun isa wajen da gaggawa, wanda hakan ya darwatsa dukkanin ɓangarorin guda biyu. Rahotanni na nuni da cewa waɗansu 'yan bindiga sun halaka waɗansu 'yan gudun hijira guda shida waɗanda ke kan hanyar dawowa daga gonakinsu a lokuta daban-daban a ƙauyuka na ƙananan hukumomi guda uku a jihar Benue, yayin da aka tabbatar da cewar a gandun dajin hijira, wato 'yan gudun hijira daga sansanin 'yan gudun hijira da ke yankin Abeke a ƙaramar hukumar Gwayar ta Yamma, an kashe su a wani sabon hari da aka kaddamar da 'yan bindiga suka kai lokacin da suke dawowa daga gonakinsu, yayin da aka kashe waɗansu mutum biyu a ƙaramar hukumar Agatu, sai dai kuma guda da aka kashe an bayyana cewa an kashe shi a ƙaramar hukumar Apa. Rahotanni sun bayyana cewar 'yan gudun hijira da aka kashe a faɗin jihar an bayyana cewa sun yi noma ne domin ciyar da iyalansu. Da aka tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sanda a jihar ta Benue, SP Catherine Anene, ta bayyana cewar har yanzu bata kai ga samun cikakkun rahotanni ba dangane da lamarin. Wani sabon farmaki da ake zargin cewa waɗansu 'yan bindiga ne suka kai a safiyar yau ya sanadin halaka mutane 11 a yankin Ayati da ke ƙaramar hukumar Ukum a can jihar Benue. Ƙaramar hukumar ta Ukum dai na ɗaya daga cikin ƙananan hukumomi da ake samun rikici tsawon shekaru, duk da cewa jami'an tsaro na haɗin gwiwa na ci gaba da ƙoƙari domin ganin sun kwantar da tarzoma a yankin. Mazauna yankin dai sun bayyana cewa sabon harin ya faru ne bayan da wani gungun 'yan bindiga ya kai farmaki a yankin na Ayati, yadda kuma aka tabbatar da cewa ya kasance shalgwatar mazaɓar Barkwayo, wanda suka harbe mutane guda 11, inda kuma waɗansu da dama suka samu raunuka. Kazalika mutanen yankin sun fito ne domin nuna fushinsu a kan tituna, wanda aka tabbatar da cewar sun fito domin su nuna fushin nasu a ƙaramar hukumar Ukun domin su nuna ɓacin ran nasu akan kisan mutanen da aka yi. Ana ma dai kwamishinan 'yan sanda a jihar Lagos a Dego Kayode ya bada umarni a gaggauta yin shari'a ga daukacin tawaga na jami'an 'yan sanda da aka ganin su suna cin zarafin wani da aka kama ana zargin su da aikata laifi a cikin wani faifan bidiyo. Jami'in hudda jama'a na rundunar 'yan sanda a jihar ta Lagos ɗin, SP Benjamin Hundeyin, a wata sanarwa da ya fitar ya bayyana cewar an tura jami'an tsaron ne domin kame mutane waɗansu da ake zargi Masu shaye-shayen miyagun ƙwayoyi ne da kuma masu dillanci na ƙwayoyin a yankin Alausa da ke jihar ta Lagos bayan da aka samu waɗansu rahotanni. Ya bayyana cewa daga baya dai aka haɗa runduna ta haɗin gwiwa wadda ta nasarar cafke waɗansu da ake zargi da aikata haramtattun laifuka da suka haɗar da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Ya ƙara da cewa CP Kayode ya kuma yi Allah wadai da matakin da jami'an 'yan sanda suka ɗauka, yana mai jaddada cewa hakan bai dace da da'a da kuma kima na 'yan sandan Najeriya ba. A nan kuma, babbar kotun tarayya da ke zamanta a Abuja ta ba da umarni a tsare wata jami'ar hukumar ba da kariya ga fararen hula, Mrs. Tosin Alagunju, a gidan gyaran hali na Suleja kan zargin damfarar ɗaukar aiki ta hanyar karɓar kuɗi da ya kai naira miliyan 12,400. Olagunju dai, wadda aka yi tuhuma da aikata laifuka guda huɗu kan damfarar masu neman aiki, ta musanta aikata laifukan da ake tuhumar ta bayan da aikatawa lokacin da aka karanto mata kunshin tuhume-tuhumen. Lauyan wanda ake kara dai, Ma Olumekura, ya sanar da kotun cewa da ya gabatar da buƙatar ba da beli jim kaɗan kafin ma kotun ta fara sauraron zaman nata. Tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya bayyana cewa takardamar sakin Nnamdi Kanu ba ta daga cikin abin da ya tattauna da gwamnonin kudu maso gabas a jiya a jihar Enugu. Tsohon shugaban ƙasar dai tare da Chief Emeka Anyaoku sun gana da gwamnonin a bisa wata gayyata da suka yi musu domin tattauna abin da ya shafi ci gaban yankin nasu. Wannan dai na zuwa ne a cikin wata sanarwa da aka fitar a yau da mai magana da yawun tsohon shugaban ƙasar kenan kan harkokin yada labarai, Kehinde Akinyemi, ya fitar. Ya kuma kara da cewa batutuwan ci gaban yankin sun haɗar da matsalolin tsaro da kuma ayyukan more rayuwa da ya kamata a samar. Duk na zuwa ne daidai lokacin da sanatocin yankin kudu maso gabashin Najeriya ke roƙon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya bayar da umarnin sakin jagoran haramtacciyar ƙungiyar nan ta neman kafa ƙasar Biafra, Nnamdi Kanu. Bisa jagorancin Sanata Enyinnaya Abaribe dai, sanatocin sun bayyana cewa muddin dai ba saki Kanu ba, to walwalar yankin tare da tattalin arzikin su zai ci gaba da kasancewa ne a wani yacin hali. Sanatocin sun yi wata ganawar sirri a babban da babban lauyan gwamnatin tarayya kuma ministan shari'a Lateef Fagbemi SAN, inda suka yi aiki da wasiƙar su ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan buƙatar sakin Nnamdi Kanu. Da yake zantawa da manema labarai jim kaɗan bayan ganawar tasu, Abaribe, wanda ya yi jawabi a madadin daukacin sanatocin yankin na kudu maso gabashin Najeriya, ya koka da yadda tattalin arzikin yankin ke ci gaba da samun taskaro a sakamakon ci gaba da tsare Nnamdi Kanu. Majalisar Dattawan Najeriya ta nuna damuwarta kan shigo da gurbatacciyar iskar gas da man fetur har ma da man diesel cikin ƙasar nan zuwa kasuwanni na Najeriya. A wani kuduri na gaggawa dai na ƙasa, Sanata Gusuko ya sanar da cewa a ranar 16 ga watan Yuni na shekarar da muke ciki ta 2024, wani rahoto ya nuna cewa jiragen ruwa guda 12 makare da man diesel sun iso gabar tekun Lome na ƙasar Togo, a inda ake ci gaba da rarraba gurbataccen man zuwa yammacin Afirka da kuma kasuwanni, musamman ma a Najeriya. A cewar dai, ingancin diesel din da aka ambata ya lalace. Haka kuma da ya bayyana cewa duk da cewar kwanan nan hukumar kula da man fetur ta Najeriya ta yi wa ƙa'idojin shigo da dizal gyaran fuska bisa tsarin doka ta masana'anta ta man fetur ta shekarar 2021, amma kuma ta gaza aiwatar da bin ƙa'idojin. Tsohon kakakin majalisar wakilai Yakubu Dogara ya bayyana cewa yana karɓar jimillar kuɗi naira miliyan 25 a lokacin da yake shugabancin majalisar, a saɓanin abin da mutane ke kirari. Dogara, wanda yake wakiltar mazaɓar Bogoro da kuma Dass ta wato da Tafawa Balewa a jihar Bauchi, ya kasance a matsayin kakakin majalisar na 13 tun daga shekarar 2015 zuwa shekarar 2019. Sai dai bai bayyana ko naira miliyan 25 ɗin ce jimillar alawus ɗin da ake bashi ba kowane wata tun daga shekarun da ya kasance a matsayin shugaban majalisar ta wakilai ta ƙasa. Da yake magana dai yayin wani taro a birnin tarayya Abuja, ya yi mamaki daga ina tunanin mutane yake na cewar 'yan majalisar na samun albashi mai tarin yawa, wanda ya bayyana cewa yana mamakin yadda labarin ya samu asali.
Shugabar ma'aikata ta gwamnatin tarayya Folasade Yemi Isan ta bayyana cewa dakatarwar da aka yi wa babban sakatare na ma'aikatar harkokin ƙasashen waje mai suna Lamuwa za ta ci gaba da kasancewa har sai an kammala bincike bisa zarginsa da ake yi da aikata laifin yunkurin musgunawa ga wata ma'aikaciya a ma'aikatar. Da yake tofa albarkacin bakin sare, shugaban kwamitin majalisar wakilai kan harkokin ƙasashen waje mai suna Oluwale Oke ya bayyana cewa babban sakataren da aka dakatar zai bayyana gaban kwamitin a gobe. Cikin korafin dai da wata ma'aikaciya mai suna Mrs. Ajayi ta yi, ta bayyana cewa al'amarin da yake ya fara faruwa tsakanin ta Lamuwa ya fara faruwa ne tun a ranar 7 ga watan Oktoba na 2023, inda Lamuwan ya tuntuɓe ta a lokacin da suka tafi wani aiki na musamman daga ma'aikatar kuma suka kama ɗakunan hotel. A cewar koken da babban sakataren ya sanar da Ajayi cewar zai so ta zo ɗakinsa bayan wani taro da suka gudanar a ranar. Gwamnatin tarayya ta kira wani taron ganawa da ƙungiyar manyan ma'aikatan jami'o'i ta SSANU da kuma manyan ma'aikatan ilimi da ba malamai ba nasu a ranar Alhamis mai zuwa, gobe kenan, ofishin ministan ilimi na ƙasa. Taron na zuwa ne a daidai lokacin da wa'adin makonni 2 da kwamitin haɗin gwiwa na nasu da kuma SSANU suka baiwa gwamnatin tarayya kan biyan albashi na watanni 4 da aka riƙe musu domin ko kuma su rufe jami'o'i, wa'adin ya ƙare. Idan za a yi tunawa da gwamnatin tarayya ta hannun ma'aikatar kwadago ta yi amfani da tsarin na babu aiki babu biyan albashi a lokacin da ƙungiyoyin jami'o'in guda huɗu suka tsunduma yajin aiki a lokacin da aka yi yajin aikin mai tsawo a shekarar 2022. Amma shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu a watan Oktoba na shekarar da ta gabata ya yi wa ma'aikatan na ɓangaren jami'o'in afuwa tare da umarnin a biya su haƙoƙin nasu na watanni 4. Jami'ar NNPP ta shigar da korafi a kan hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC kan zargin sojan gona da aka yi wa ɗan takararta na gwamna na jam'iyyar Mr. Gbenga Adema da kuma abokin takararsa Rotimi Adeyemi Kan a gabanin shugaban wato gabanin zaɓen gwamna da za a gudanar a jihar Ondo. Hukumar zaɓen dai ta sanya ranar 16 ga watan Nuwamba na shekarar 2024 a matsayin ranar da za ta gudanar da zaɓen gwamna, kuma jam'iyyar NNPP a cikin jam'i tana cikin jam'iyyun siyasa guda 17 da za su fafata a zaɓen gwamnan jihar. A cikin wata wasiƙa dai da ta aikewa shugaban hukumar zaɓen ta ƙasa Farfesa Mahmud Yakubu wanda aka fitar a yau, sakatariyar jami'ar NNPP ta ƙasa ta buƙaci a gudanar da bincike tare da gaggauta hukunta waɗanda ake zargi da aikata laifin. Gwamnatin jihar Lagos ta yi kira da mazauna jihar akan su kwantar da hankulansu akan ambaliyar ruwa da ta samu a sakamakon mamakon ruwan sama da aka fuskanta kamar da bakin kwarya a sanyin safiyar wannan rana. Kwamishinan muhalli da kuma albarkatun ruwa na jihar Lagos ɗin Tokunbo Wahab shi ne sanar da hakan a cikin wata sanarwa a jihar Lagos ɗin, wanda ya tabbatar da cewa ana fuskantar mamakon ruwan sama sassa daban-daban kuma babu kakkautawa yayin da aka fuskanci ruwan sama na tsawon awanni 9 da safiyar yau. Ya kuma kara da cewa hakan ya zo ne a sakamakon ruwan sama da aka jera tsawon kwanaki ana fuskanta a jere tun daga makon da ya gabata, wanda ya sanadin fuskanta ambaliyar ruwa da kuma tumbatsar kogin na Lagos. Wahab ya yi bayanin cewar ambaliyar ruwa da aka samu a yankuna kamar su Eyana da kuma yankin Owora na daga cikin da har ma na zuwa ne daga wato na zuwa ne daga gadan Tamilla ta uku da ma sauran waɗansu yankuna, kuma zai ragu da zarar an rage samun mamakon ruwan saman da ake fuskanta a baya-bayan nan. To rahotanni daga can birnin tarayya Abuja na nuni da cewa an sheƙa ruwan saman da yammacin wannan rana. Bayan fuskantar ambaliyar ruwan sama da ta yi awon ta yanzu haka dai ambaliya ta yi awon gaba da wani ɗalibi ɗan makaranta ɗan aji shida wanda aka bayyana a matsayin Joshua a yankin Ikosi da ke Kuto a can jihar Lagos. Ɗaliban yana komawa gida ne daga makaranta tare da abokansa a lokacin da al'amarin ya faru. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da wani gini mai hawa biyu shi ma rushe a jihar ta Lagos yayin da ake fama da mamakon ruwan sama. Hukumar da ke yaƙi da masu yiwa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta bayyana cewa wasu da ake zargi da aikata cin hanci da rashawa kuma ake bincike a kansu na shirya wata gagarumar zanga-zanga ta adawa da hukumar. Hukumar ta yi nuni da cewa da yayan kwanakin da suka gabata wata gungun ƙungiya ta ɗauki hayar waɗansu matasa 'yan Najeriya da suka ɗadda ɗalibai domin gudanar da zanga-zangar adawa da hukumar. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawar a cikin wata sanarwa ta hannun shugaban sashen yaɗa labarai Dele Oyewale Ta bayyana hakan ne inda ta bayyana cewa ƙiyayyar da ake nuna wa hukumar na nuna adawa da ƙoƙarin da hukumar EFCC ke yi, musamman dangane da aiwatar da doka ta hana laifukan da ake aikatawa ta intanet. Wale dai ya bayyana cewa hukumar ba ta adawa da zanga-zangar, inda ya ƙara da cewar akwai zargin masu aikata laifukan da ake bincike a kansu su ne suka kitsa tugun gudanar da zanga-zangar. Ana shan labaran ne na ƙasa da ƙetare daga mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. Za ma kuma iya kallon labaran daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. To za ma kuma iya kallon da za iya sauke manhajar mu kenan ta Arewa Rediyo daga Play Store akan wayoyin salula daga ko'ina a faɗin duniya idan har aka sauke manhajar tamu ta Arewa Rediyo. Yanzu kuma labaran zai tsallaka ƙasashen ƙetare, inda aka rantsar da sabbin 'yan majalisar zartaswa a can ƙasar Masar a birnin Alkahira a yau Laraba, daidai lokacin da ƙasar ke fama da matsalolin tattalin arziki da kuma rikice-rikice da ake ci gaba da fuskanta a makwabtan ƙasashe. Rahotanni sun bayyana cewa sabbin mambobin majalisar na majalisar zartaswa a can ƙasar wanda suka kasance ministoci sun haɗar da firaministan ƙasar Mustapha da wanda yake jagoranta, wanda ya kasance a kan mukamin tun a shekara ta 2018, ya kuma yi manyan sauye-sauye a ɓangarorin tsaro da kuma tattalin arziki na ƙasar, kamar yadda rahotanni suka tabbatar a can ƙasar ta Masar. A nan kuwa, firaministan ƙasar Canada ya sanar da Laftanar Janar Jeanine Carignan a matsayin mace ta farko da za ta jagoranci taron G7 na dakarun ƙungiyar tsaro ta NATO. Babbar jami'ar dai wadda aka bayyana cewar wadda tana da yaya guda huɗu, wadda kuma biyu daga cikinsu suke cikin dakarun sojin ƙasar ta Canada. Rahotanni sun bayyana cewa Carignan dai an daga alkafarta zuwa janar, inda ta karɓi aiki daga hannun General Wayne, wanda kuma ya kasance mai barin gado, inda ta zama babbar hafsar tsaro a ranar 18 ga watan Yuli da ya gabata. Wani taron manema labarai da aka gudanar dai an tabbatar da cewar ya ta karɓi jagorancin dakarun sojan domin tabbatar da tsaro a ƙasar.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a fagen na harkokin kasuwanci, kamfanin raba hasken wutar lantarki na Ibadan ya sanar da sake sabunta farashin lantarki ga abokan hulɗa da ke shan wutar lantarkin a rukunin A ba tare da wani bata lokaci ba. Sabon farashin dai lantarki zai sauya ne daga naira 206 da kobo 80 a kan kowane kilowatt zuwa naira 209 da kobo 50, a cewar kamfanin da ke rarraba hasken wutar lantarki na birnin Ibadan. Kamfanin a cikin wata sanarwa a yau dai ya bayyana cewar hukumar kula da harkokin lantarki ta Najeriya ta amince da ƙarin kuɗin ga hukumar ta yi. Hukumar gudanarwa ta kamfanin dai ta jaddada cewar sabon farashin ya zo ne a sakamakon waɗansu muhimman dalilai.